Aqib TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.
الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أم حسبتم أن تدخلوا الجنة ولما يأتكم مثل الذين خلوا من قبلكم مستهم البأساء والضراء وزلزلوا حتى يقول الرسول والذين آمنوا معه متى نصر الله، ألا إن نصر الله قريب.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. أم حسبتم أن تدخلوا الجنة ولما يأتكم مثل الذين خلوا من قبلكم مستهم البأساء والضراء وزلزلوا حتى يقول الرسول والذين آمنوا معه متى نصر الله ألا إن نصر الله قريب. Nan an koma kan shi kenan ku zauna aljanna kuma zai ku. A hasiban nasu an yutraku an yaqulu amanna hum la yuftanun. Mutane suna zaton kawai da sun je sun zo musulmi haka za a bar su, ba za a jarrabe su ba. Za a jarrabe su, za a jarrabe su ɗin nan kamar yadda muka karanto ya wuce. Wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi, da tsoro, a baka tsoro a ce in baka bar addinin ka ba kaza kaza kaza, a baka tsoro, ko kuma tsoro ya fito maka ta wata hanya Allah yana sane. Wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal ju'i, ko yunwa, wa naqsin min al-amwali wal anfusi was samarat, duk da an gaya mana haka Allah yake cewa am hasibtum, kuna zaton an tadkhulul jannata, za ku shiga aljanna haka ne kawai cikin ruwan sanyi. Walamma yatikum masalul ladzina khalaw min qablikum, irin misalan abubuwan da suka samu mutan da ba su same ku ba, domin an wahal da sahabbai a zaman Makka, an wahal da su da yawa. A ɗaure mutum, a ɗauko dutse a ɗora masa a ƙirjinsa ko a cikinsa, a ɗauko rubuɗin wuta a riƙa zuba masa, ce sai ka ƙi Muhammadu, sai ka zage shi, sai ka ƙi addininsa. Wani ya ce ko zai mutu ba zai zage shi ba, kamar su Bilalu. Wani kuma in ya faɗi maganar a sake shi, kamar su Abdullahi bin Mas'udin. Wani kuma a kashe shi, kamar Sa'adu bin Abi Waqqas da ya musulunta, mai biyayya ne wa uwarsa. Da aka gaya uwar, ta ce na san yadda zan yi Sa'adu ya kafircewa annabi Muhammadu. A je a gaya wa Sa'adu daga yau ba zan ƙara cin abinci ba, ba zan ƙara shan ruwa ba, ba zan ƙara shiga inuwa ba, sai ya kafircewa Muhammadu. Aka je aka gaya wa Sa'adu bin Abi Waqqas, ya zo ya samu ma'aifiyarsa, yace iya, ki ji tausayin kanki, ki ci abinci, ki sha ruwa, ki shiga inuwa. Wallahi ko kina da rai 100 kaman batur, wannan ya mutu ki mai da wannan, wannan ya mutu ki mai da wannan, wannan ya mutu ki mai da wannan, har su kare, wallahi ba zan kafirce Muhammadu ba. Ba irin azabar da ba musu ba, kamar misalin matar Yasir, Ummu Ammar, wato saka mata makami aka yi a wurin fitsarin ta rasu. Haka dai ba irin da ba yi wa azabar da ba yi wa sahabbai ba, har annabin da kansa. Allah ina gaya mana cewa kar mutum ya tsammanin da ya zo musulmi shikenan za a ƙyale shi ana jiran aljanna ne. Sai an jarraba, an nuna mutane kowa ya ji ya gani. Walamma yatikum masalul ladina khalaw min qablikum, irin misalai abin da suka samu mutan da, kamar su annabi Yahaya, kamar su annabi Zakariya, mutum ya gudu a bishi a sa abin nan na yankan katako siya tun daga tsakiyar kansa, ai ta yi, ai ta yi har a raba shi gida biyu akan addininsa, ba abin da ba a yi musu ba. Walamma yatikum masalul ladzina khalaw min qablikum massatuhumul ba'sa'u wad-dharra'u, wahala Ba'sa'u wahala ta tashin hankali wanda bata shafi lafiyar jiki ba, ita ce ba'sa'u. Mastatumul ba'sa'u, wahaloli, tashin hankali iri-iri, bala'i iri-iri, ba irin wanda bai same su ba. Wadarra'u, da cuce-cuce iri-iri na jika, ba irin abin da bai same su, duk dai jarraba ne daga Allah. Mastatumul ba'sa'u wadarra'u wa zulzilu, an girgiza su, sun sha wahala, har ma sai abin ya kai ga shi annabin da kansa, annabin mutanen, wanda ya fi kowa sanin Allah a cikin mutanen, wanda ya fi sanin kowa cika alkawarin Allah da amincewa da Allah, shi kansa sai ya dawo wajen Allah ce, ya Ubangiji, yaushe ne nasarar da kai mini alkawari, yaushe ne nasarar da kai mini alkawari za ta zo? Kowane annabi sai abin ya same shi haka da al'ummarsa. Har manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam da za a soma yaƙin Badar, da ya tsaya ya yi ta addu'a sai da mayafin zai faɗi. Allah, nasarar nan taka, nasarar da kai min alƙawari Allah, nasarar da kai min alƙawari Allah, nasarar da kai min alƙawari, sai da mayafinsa ya faɗi. Abubakar yana mayar masa, ka bari haka, ai Allah ya ji, ka bari haka, ai Allah ya ji, ai Allah zai yi, ai Allah zai yi. To sai wahala ta samu mutane akan addinin su, hatta ya qulur rasulu, har manzon su ya ce, wallazina amanu ma'ahu, har ma waɗanda suka yi imani tare da shi su ce, mace nasrullah, yaushe ne ne nasarar da aka yi mana alkawarin za ta zo? Ya samu sahabbai wa zulzilu zilzalan shadida, sahabbai sun samu wahala ƙwarai, har ma in sun gaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ku yi haƙuri, inna Allah la yasta'jilu bi istijali ahadin, Allah ba zai yi gaggawa, ba zai gaggauta al'amarinsa don ya ga wani mutum kawai ya zaɓo yana gaggawa ba. Wallahi kun ga daga inda muke nan, mace za ta tashi daga nan har Yaman, har Hadramauta ita kadai, ba ta jin tsoron komai sai Allah. Musulunci nan sai ya cika ya gama duniya. Kar ku yi gaggawa. Hatta yaqulu rasulu wallazina amanu ma'ahu mati nasrullah. Allah sai ce, ala inna nasrallahi qarib. Haka yake, ai nasaran Allah tana nan kusa, za ta zo. Haka aka yi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam alƙawari, nasrun min Allah fathun qarib wa bashiril mu'minin.
يسألونك ماذا ينفقون قل ما أنفقتم من خير فللوالدين والأقربين واليتامى والمساكين وابن السبيل وما تفعلوا من خير فإن الله به عليم.
يسألونك ماذا ينفقون قل ما أنفقتم من خير فللوالدين والأقربين واليتامى والمساكين وابن السبيل وما تفعلوا من خير فإن الله به عليم. Sahabbai su Mu'az bin Jabal sun zo sun tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah yana gaya mana wa anfiqu fi sabilillah, wa anfiqu fi sabilillah, to menene ya kamata mu bayar din? Duk a bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ake jin dukkan hukunce hukuncen Allah. Ma za yunfiqun? To da yake shi infaqi fuska biyu ne, da mai bayarwa ne da wanda za a ba. To wanne yanzu an tambayi abin da za a bayar din ne, kamun ba tambayi waɗanda za a ba ba. To sai Allah ya fara faɗin labarin waɗanda za a ba da farko don shi ya fi muhimmanci kamun ya faɗi abin da za a bayar ɗin. Abin da za a bayar ɗin zai faɗa nan gaba, ce qulil af, wanda za a ba ku su ne waɗannan. Yas'alunaka ma za yunfiqun qul ma anfaqtum min khairin, duk abin da kuka bayar na alheri, faman ya'mal mithqala dharratin khairan yarahu, komai kankantar abin da kuka bayar na alheri Allah yana ganin sa kuma zai sakamako akai. Amma taf'alu min khairin, yas'alunaka ma za yunfiqun qul ma anfaqtum min khairin falil walidaini, wanda za ku fara bayarwa, wanda za ku fara bayarwa uwa da uba. Da wani sahabi ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, man ahaqqu bil birri, a cikin su uwa da uban wanne ne mutum zai gabatar? Manzon Allah ce ummuka, sannan sai wane ne? Yace ummuka, sannan sai wane ne? Yace ummuka, sannan sai wane ce summa abuka. Sai ya faɗi uwa sau uku sannan ya faɗi uba sau ɗaya, saboda gaskata alqur'ani. Shi uba kowa ya riga ya san dai matsayinsa wajen ɗansa, amma da Allah ce wasu insana bi walidayhi, Hamalatu ummu wahanan ala wahanin wa fisalu fi amaini an ishkur li wa liwalidayk. Wato sai da sai wahala da shi wata 30 tsakanin wahalar ciki da wahalar aihuwa da wahalar shayarwa. To ko da wata 30 ɗin nan aka ce wata 10, wata 10, wata 10, sannan wata 10. To kaga wahalar da uwar ta yi wata 30 ta yi tsakanin wahalar ciki da wahalar aihuwa da wahalar shayarwa, ce ummaka, summa man, summa ummaka, summa man, ummaka, summa man, ce abuka. Falil walidaini, wanda zaka fara ba taimako uwarka da ubanka. Amma fa in zakka ne ba a bai uwa, ba a bai uba. Amma in wani sadaka ne ko wani taimako, kamun ka fara ba kowa ka fara bai uwarka da ubanka. Amma zakka ba ta yi in mutum ya ba ubansa. Ba hanyar da za a bi mutum ya ba fidda zakka ba ubansa ko ya ba uwarsa zakar ta yi, domin in ma dai su zama suna da dukiya, ba a ba mai dukiya zakka sai ta wata hanya, ko ta hanyar shi jadi ne, ko kuwa ko ya zama matalauci. In ya zama matalauci, ciyar da shi da yi masa aure da yi masa hidima wajibi ne gare ka kai. Masa aure, dole ka bashi abinci, dole ka nema masa mai ɗauka masa ruwa da itace, dole ka. To mace ta biyu ne wannan ba dole ka ba ne, in ya ga dama yiwu abunsa. Falil walidaini wal aqrabina. To daga nan kuma sai dangi makusata, kowanne dai ya san dangi makusata, akwai wanda kuke uwa ɗaya uba ɗaya, sannan akwai wanda kuke uba ɗaya, akwai wanda kuke uwa ɗaya, akwai ƴaƴan baffani, akwai ƴaƴan kawuni. To kowanne dai an san kusacinsa ta wajen gado, to ta nan za a bi su. Wa abudullaha la tushriku bihi shay'an wa bil walidayni ihsanan wa bizil qurbi wal yatami wal masakin, har zuwa ƙarshe. Falil walidaini wal aqrabina wal yatami, sannan marayu marasa ƙarfi. Maraya marar dukiya marar ƙarfi shi ya fi cancanta a ba shi sadaka da farko kamun a ba miskini da fakiri. Amma maraya in yana da dukiya to sai a ba miskini da fakiri kamun a bashi. Ko kuma amma in maraya bai da dukiya bai da ƙarfi, to sai a ba miskini mai ƙarfi da fakiri mai ƙarfi, sai a ba shi wannan yaro mara ƙarfi kamun a ba miskini mai ƙarfi da fakiri mai ƙarfi. Wale ta wal masakini, da marayu da miskinai, wato wanda ba su da shi. Wabni sabili, da baƙo wanda guzurinsa ya yanke. Kun ga waɗannan in kuna so ku bayar da sadaka, su ne za ku ba su sadaka. Wa ma taf'alu min khairin, kuma dai a taƙaice duk abin da mutum ya aikata na alheri fa inna Allah bihi alim, Allah yana sane da shi zai bayar. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ittaqullaha walau bi shiqqi tamra, ku ittaqun nara walau bi shiqqi tamra, ku raba kanku da wutar lahira wajen yin sadaka. Ko in baka samu ko da rabin ƙwayar dabino ka raba gida biyu, ka ba wanda ba shi da rabin rabi, kai ka ci rabi, to ka yi sadaka. Ko ruwa ka zuba a gugan mutum ka ba shi sadaka, ko taimakonsa wajen laftunsa ka yi sadaka, ko da magana mai daɗi ka gaya masa ka yi sadaka, ko da hanya yake nema ka nuna masa hanya ka yi sadaka. Manzo Allah ya lissafa abubuwa da yawa, ya ce mutum dai ba zai rasa yin sadaka ba. Amma taf'alu min khairin, kowane alheri ka aikata, kullu ma'rufin sadaka, dukkan alheri sadaka ne. Fa inna Allah sana Allah fi alimin asani da shi.
كتب عليكم القتال وهو كره لكم وعسى أن تكرهوا شيئا وهو خير لكم وعسى أن تحبوا شيئا وهو شر لكم والله يعلم وأنتم لا تعلمون.
كتب عليكم القتال وهو كره لكم وعسى أن تكرهوا شيئا وهو خير لكم وعسى أن تحبوا شيئا وهو شر لكم والله يعلم وأنتم لا تعلمون. To da an ce an muku izinin yaƙi ba a faranta ba, uzina lil ladzina yuqataluna. To amma yau yaƙi tun daga yau ɗin nan yaƙi ya zama dole. To da aka yi izinin yaƙi, manzo Allah bayan ya koma Madina cikin watan Rabiul Awwal, da aka yi masa izinin yaƙi sai ya soma shirye-shiryen yaƙin har zuwa watan Safar. Ana tafiya, ana taɓo yaƙin, ana dawowa. To har zuwa wannan yaƙi da za mu yi magana a kansa, wanda ya faru a Nakhla ɗin nan, wanda ayar gaba za ta yi bayaninsa, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya aiki mutum takwas, ya naɗa musu Abdullahi ibn Jahshin ɗan babarsa, Wato ɗan uwan Ummul Mu'minin Zainab bintu Jahsh, ɗan Umaima. To suka tafi, wanda kissa za ta zo nan gaba. To shine Allah ke ce mana daga yau kutiba alaikumul qitalu, an wajabta yaƙi a kanku. Na tabbata wa huwa kurhun lakum, shi yaƙi abun ƙi ne gare ku, domin kullum kashe kuɗi akan addinin Allah da maganan yaƙi sukan zo tare ne, domin ba sa rabuwa da juna. Dole ne in ka ba da kuɗi ka ce kai za ka zauna, ba yadda ba, ciniki bai yi ba. Inna Allah ashtara min al-mu'minina anfusahum wa amwalahum. In ka ce kai ka ba da kuɗi ka sayi sojoji ka bayar za ka zauna a gida, ba yadda ba. In ka ce za ka tafi amma ka hana kuɗi in kana da shi, ba yadda ba. Dole sai ka haɗa su duka biyu. Wa huwa kurhun lakum, Allah ce na tabbata kuna ƙin yaƙin nan. Wa sai an takrahu shay'an huwa khairul lakum. Da yawa mutum yakan ƙi abu, abun sai ya zame masa alheri. Wato ko da an ƙi yaƙi, yaƙi akwai alheri cikinsa. Kul hal tarabbasuna bina illa ihdal husnayni wa nahnu natarabbasu bikum an yusibakum Allah bi azabin min indihi aw bi aydina fatarabbasu inna ma'akum mutarabbisun. Yaƙi a wurin musulmi ɗayan biyu ne, dukkan su alheri ne. Ko dai a je a kashe kafirai, a rushe kafirci, a ɗebo ganima a dawo. Kaga an rushe kafirci, an rage mugun iri, an ƙaru da dukiyar sayan makamai da kiyaye addini. Wannan kenan. Ko kuma a je a yi yaƙin, a yi shahada, a mutu a can, shikenan an huta da abu da abin miya, an zarce zuwa lahira, an samu shahada, ba wata wahala. Amma su kafirai, wato in ma ɗayan biyu, mu za mu samu idal husnayaini, ko dai mu samu alhe mafi abu mafi kyau ɗayan biyu, a rushe kafirci, a ɗaukaka addini, a dawo da ganima, ko kuma je a mutu can a yi shahada, a faɗa cikin aljanna, ba wata wahala. Daga duk guda biyu masu kyau ne. To su kuma abin da suke jira, wato an yi azuhun Allah ya musu azaba tsakanin su shi da shi, sahabbai suna bacci a gida, ya kashe su shi Allah, ko ku a'a au bi aidina, ko ku sahabbai da makamin su kashe kafiran. To su ma biyun nan yana jiran ɗayan su. To Allah ya ce na tabbata rai yana ƙin yaƙi, amma cikin yaƙi akwai alheri ga musulmi, akwai ɗaukaka addini da samun ƙarfin addini ko kuma samun shahada, dukkan su alheri ne. Wa huwa kurhun lakum wa sai an takrahu shay'an huwa khairun lakum. Da yawa mutum yakan ƙi abu, abin ya zame masa alheri. Wa sai an tuhibbu shay'an huwa sharrun lakum. Kuma na in nace ku huta a gida, zan sa mala'iku su kashe kafirai, ku huta a gida. Kaga in kuka yi haka, in na yi haka, mala'ika ɗaya ne kawai yake kashe dukkan mutanen duniyan nan, Azra'ilu. To Allah yana da iko ya sa ya kashe kafiran duk gaba ɗaya, ko kuma Allah bai sa musu ma kafirci ba balle su kafirta. Duk yana da ikon wannan, amma sai ya sa musu kafirci, mu kuma ya sa mana kasabi, su ce ba mu isa mu yi addini ba, dole in za mu yi addini sai sun kashe mu. Mu kuma ce ba ku isa ku hana mu addini ba, in za ku hana mu. Wannan shine ma'anar yaƙi. Kafirai su ce ba mu yarda da abin da kawo wannan ba, in ba ku bari ba za mu kashe ku. Mu ce mu ai muna neman ku ma ku zo ku yi abin ne tare da mu. Ce a'a, ai abin da kuke ne in ba ku bari ba za mu kashe ku. Mu ce ai mu muna so ne ku zo, ku zo, ta'alau ila kalimatin sawa'in bainana bainakum, ku zo muna kiran ku, ai Allah za mu bauta guda ɗaya, kuma in ba ku bari ba za mu kashe ku. Sai musulmi ce to in dai za ku kashe mu akan musuluncin mu ne, to mu ma sai mun kashe ku akan kafircin. To wannan shine abin da yake kawo a caba a yaƙi. To wa sai an takrahu shay'an huwa khairul lakum wa sai an tuhibbu shay'an. Samun zaman gida kana huce, kai addu'a a gida, Allah ya kiyaye kai, ya kiyaye maka dukiyarka, ya fi daɗi. To amma ai baka samu jihadin ba, baka samu abin da ake neman ba. A zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, su sahabbai abun alfahari ne ga mutum da iyalansa da 'ya'yansa da matansa a ce yayi mutuwar shahada. In ya mutu a gida abu ne wanda yake na ɓacin rai. Wata manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya je gaida mara lafiya, sai ya tarar da iyalansa sun soma kuka. Annabi ya ce kar ku yi kuka, sai dai in ya rasu ma dai sai dai zubar da hawaye ba kuka ba. Sai ƴar mutumin ta ce ya Rasulullah, wallahi ba kukan mutuwa su muke yi ba, wallahi ba kukan mutuwa su nake ba, mutuwa a gida kamar mata shi nake kuka. Kawai ya mutu a gida, ya mutu mana a hannun mu kamar mace, wallahi shi muke kuka. So muke ya zama namiji ya mutu a fagen daga wajen yaƙi tare da kai, amma ya mutu mana a gida kamar mace, wallahi shi muke kuka ya Rasulullahi.
Annabi ya ce ku yi haƙuri, ai ba wai mutuwan shahada a wurin yaƙi kaɗai ne shahada ba. Duk wanda aka kashe shi don addininsa ya yi shahada, duk wanda aka kashe shi don dukiyarsa ya yi shahada, duk wanda matar da ta zo aihuwa ta mutu wurin aihuwa ta yi shahada, duk wanda ciwon ciki ya kashe shi in musulmi ne ya yi shahada, duk wanda ya mutu a cikin gobara in musulmi ne ya yi shahada, duk wanda ya mutu a cikin ruwa, ya dulmi a cikin ruwa in musulmi ne ya yi shahada, duk wanda mutuwan bakunta ta neman ilimi ko ɗauka addini ya yi shahada. Manzo Allah sai da lista wajen abubuwa guda takwas. To a sai an tubu shi an huwa sharrun lakum, da yawa mutum yakan so abu, abin kuwa gare shi sharri ne. Wallahu ya'lamu, Allah shi ya san maslahan mu, wa antum la ta'lamuna, ku ba ku san maslahar ku ba. Abin da zai muku kyau na duniya da na lahira Allah ne ya san shi, ku ba ku san shi ba. Abin da zai, kaga ko a nan a cikin halin zaman duniya, ai kaga ba wanda yake so a yanke masa ko yatsa balle hannu balle kafa. Kama in dai maslahar sai an yanke hannu sai an yanke kafar, kaga sai ya bayar shi da kansa ya sa hannu ce ya yarda a yanke, domin nan ne ai kowa bai son ai haka. To amma kuma samun haka din shine alheri. Waɗansu je su ce suna jin tausayin sa kada a yanke, saboda jin tausayin sa haka suke so kar a yanke din. Ta kaga sharri ne sai ya zo ya mutu gaba ɗaya. Wallahu ya'lamu, Allah shi ya san maslahar mu musulmi ko mu dukkan mu halitta gabaki ɗaya. Wa antum la ta'lamuna, ya ku halitta ku ba ku sani ba.
يسألونك عن الشهر الحرام قتال فيه قل قتال فيه كبير وصد عن سبيل الله وكفر به والمسجد الحرام وإخراج أهله منه أكبر عند الله والفتنة أكبر من القتل ولا يزالون يقاتلونكم حتى يردوكم عن دينكم إن استطاعوا ومن يرتد منكم عن دينه فيمت وهو كافر فأولئك هبطت أعمالهم في الدنيا والآخرة وأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون.
يسألونك عن الشهر الحرام قتال فيه قل قتال فيه كبير وصد عن سبيل الله وكفر به والمسجد الحرام وإخراج أهله منه أكبر عند الله والفتنة أكبر من القتل ولا يزالون يقاتلونكم حتى يردوكم عن دينكم إن استطاعوا ومن يرتد منكم عن دينه فيمت وهو كافر فأولئك حبطت أعمالهم في الدنيا والآخرة وأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. To wannan ayar ita ce ta sauka a lokacin da shi Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin watan Jumada Saniya, Jumada Saniya, saura wata biyu a yaƙin Badar. To sai ya yi nuna wata mu'jiza. Mu'jizar da ya nuna, sai ya kira sahabbai guda tara. A cikinsu akwai Sa'ad ibn Abi Waqqas, akwai su Ukasha ibn Hisn, akwai su Waqidu, akwai ya naɗa musu Abdullahi ibn Jahshin dan babarsa, ya ba shi takarda, ya nuna masa inda zai yi, sai kai haka ka tafi, kar ka buɗe takardar nan sai ka yi kwana uku na tafiya kai da jama'arka, kai ne sarkin su. In ka buɗe takardar ka karanta, wanda ya ga dama ya bi ka bayan ka karanta takardar, wanda ya ga dama ya koma. Shike da yana suna tafiya, suna tafiya, suna tafiya ta inda Annabi ya nuna su yi. Suna tafiya, da suka yi kwana biyu sai Ibn Jahshin sai ya buɗe takardar karanta, Bismillahir Rahmanir Rahim, na umurce ka ka tafi da sunan Allah a cikin albarkan Allah, ka je ka yaƙi fatake na mutanen Makka sun fito Ɗa'ifa za su koma Makka, za ku sadu da su, za ku gamu da su a Wadi Nakhla, a nan za ku sadu da su, ka yaƙe su, ku tafi. Shikenan sai ya gaya sahabbai guda takwas, sai suka ce shikenan mu tafi mana. Sai suka tafi. Allah da ikonsa sai suka samu fatake sun zo su huɗu da kayan fataucinsu, sun fito Ɗa'ifa za su koma Makka. Kuma garin ba kusa da Madina ne, kusa da Makka ne, tunda Nakhla ne. To da suka sadu aka gwabza ranan 30 ga watan Jumada Saniya na shekara ta biyu da hijira, suka gwabza ranar 30 ga wata. Da suka gwabza maza maza sai Waƙidu ya harbi Hadrami ya kashe shi, sai ya kama guda biyu. Nan da nan su sai suka kama guda biyu, sai ɗaya ya gudu. Suka dawo gida da dukiya da kamammu guda biyu. Wannan gawan nan ita ce gawan farko na musulunci a wurin yaƙi.
Su waɗannan kamammu su ne kamammun farko na musulunci a cikin yaƙi. Sannan wannan dukiya ita ce dukiyar farko wanda aka kawo ta ganima. Da aka dawo gida, shi wancan wanda ya gudu da ya je Makka ya bayani, to su tuntuni ba sa yaƙin cikin watan Rajab, wata ne mai alhurma, kamar yadda ba sa yi a cikin watan Zulƙida da Zulhajji da Muharram. To sai suka aiko takarda da zage-zage da baƙaƙen maganganu, kun ce ku masu addini ne, ku mutanen Allah ne, gashi kun yi yaƙi cikin wata mai alhurma. Shikenan Annabi sallallahu alaihi wasallama aka saukar masa da wannan aya da muka karanta wadda zan fassara yanzu. To dama in wani abu na tashin hankali ya faru tsakanin musulmi da kafirai, su abin da suke takama da shi huɗuba ko waƙa, a ciki suke zambun mutane. Sai Sayyidina Abubakar, mawaƙi daga cikin sahabbai, sai ya aika musu da umarnin manzo Allah, sai ya aika musu takarda: ta'udduna qatlan fil harami jarimatan wa a'zamu minhu in yara rushda rashidu, sududukum amma yaqulu Muhammadun wa kufrun bihi wallahu ra'in wa shahidu. Saqaina min ibn al-Hadrami ma hana bi Nakhlata lamma awqada al-harba Waqidu. Yace kuna lissafa wai yaƙi cikin wata mai alhurma wai laifi ne? Ai akwai laifin da yafi wannan muni, shine hana musulmi, hana duniya ta ji abin da annabi yake wa'azi da shi. Sududukum amma yaqulu Muhammadu wa kufrun bihi, kafircewa Allah, kafircewa manzon Allah, ai ya fi wannan yaƙi cikin wannan watan mai alhurma muni. Sannan alhamdulillah, mun dai gode wa Allah, mun shayar da kibiyar mu ta sha jini, sha jini a Nakhla lokacin da Waqidu ya harbi Hadrami. To irin wannan suna jin zafin irin waɗannan waƙoƙi. To shine aka zo tambaya, aka ce abu ya dame su ainun da wannan takarda ta zo, yanzu ashe ku yaƙin a cikin watan Rajab kuka yi shi? Suka ce a'a, mu ƙarshen watan Rabiul Akhir, Jumadal Akhira muka yi shi. To sai abin ya bayyana ashe ranan farko ne na watan Rajab, ba ranan ƙarshe ne na Jumadal Saniya ba. To sai aka saukar da wannan aya, annabi ce ni ban ce ku yi yaƙi cikin wata mai alhurma ba, ban ce ba. To sai ya dakatar da waɗannan ɗaurarru, bai ce komai a kansu ba, ya dakatar da wannan ganima, bai ce komai a kanta ba, yana sauraron abin da za a ce. Ga dai takarda ta zo daga Makka da zage-zage, an ba su kuma amsa. Da suka yi tambaya suka ce, to yanzu yaya abin yake? Yas'alunaka an shahri harami qitalin fi. Sahabbai suna tambayan ka, tambayar da suke yi badal ihtimalin a nan, inji masu irabi.
Na'am.
Suna tambayan ka an shahri harami qitalin fi, an qitali fi shahri harami. Menene hukuncin musulmin da yayi yaƙi a cikin wata mai alhurma? Qul, gaya musu, qul qitalun fi kabir. Tab, wai ai yaƙi a cikin wata mai alhurma babban zunubi ne. Wa saddun an sabilillahi, amma akwai abin da yafi muni. Amma wa saddun an sabilillahi, kafiri ya tsare kansa ga barin bin hanyar Allah, ya tsare mutane ga barin bin hanyar Allah. Wa kufrun bihi, kafiri ya kafirce wa Allah da manzon Allah da littafin Allah. Wal masjidil harami, ya tsare mutane ga barin yin sallah a masjidil harami, a kore su, a hana su zaman masjidil harami suna musulmi. Wa kufrun bihi wa ikhraju ahlihi minhu, da fitar da bayin Allah, masana Allah, masu bautan Allah na gaskiya daga ɗakin Allah mai alhurma, a fidda su a komar da su Madina. Wa ikhraju ahlihi minhu, daga wannan masjidil harami, akbaru, ya fi wancan abin girma. Akbaru, ya fi girma. Wancan laifin da aka ce kabirun ɗin nan, to ga akbaru minhu. Wannan akbaru minhu, wannan laifin da suka yi na waɗannan abubuwan da aka lissafa, qul qitalun fi kabir wa saddun an sabilillahi wa kufrun bihi wal masjidil harami wa ikhraju ahlihi minhu akbar inda Allah. Yin waɗannan abubuwa ya fi muni a wurin Allah. Wal fitnatu ashaddu min al qatl. Kuma mutane su yi ta yin tsafi a ƙyale su, ai ya fi muni, a kashe su ya fi kyau. Wal fitnatu ashaddu min al-qatl.
Wala yazaluna yuqatilunakum, ko da kun bar su ai su ba za su bar ku ba, za su yaƙe ku. Wala yazaluna yuqatilunakum, kafirai ba za su daina yaƙar ku ba ya ku jama'an musulmi. Wala yazaluna yuqatilunakum hatta yaruddukum an dinikum in istada'u. Abinda suke so ku bar addinin ku, in kuna son kafirai su daina yaƙar ku to sai kun bar addinin ku. Wala yazaluna, ba za su gushe ba, yuqatilunakum, suna yaƙar ku, hatta yaruddukum an dinikum, sai dai kun ridda kun bar addinin ku tukuna su bar ku. In istada'u, inda za su samu dama. Yuriduna an yutfi'u nurallahi bi afwahihim wa yaba Allah illa an yutimma nurahu walau karihal kafirun. Huwa allazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqqi liyuzhirahu ala kullihi walau karihal mushrikun. Ko sun ƙi ko sun so, addini kan ba wanda yake da ikon shafe shi, ba za su iya ba. Wa man yartadid minkum an dinihi, saura duk wanda ya ga wahala saboda ganin wahala ce kai shi ya ridda, addinin nan ya jawo masa tashin hankali da rashin zaman lafiya, ya bar shi ya ridda. Duk wanda ya ridda saboda ganin wahala, a'udhu billahi, a'udhu billahi. Wa man yartadid minkum an dinihi fa yamut, har zuwa mutuwa ya ridda kenan, bai canja ra'ayinsa ya sake dawowa ba, ya mutu cikin wannan ridda, fa yamutu wa kafirun, fa ulaika, irin waɗannan mutane kam habita a'maluhum fid dunya wal akhirah, duk abin da suka aikata na da ya riga ya rushe, ba shi da amfani duniya da lahira. Wa ulaika, waɗannan ashabun nar, su ne masu dawwama a wuta, hum khaliduna, masu shiga wuta ne masu wannan wanda ya ga wahala ya ridda. Amma fa illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman, wanda ya ga wahala kamar in abin yadda ya samu Ibn Mas'udin ko wani daga cikin sahabbai, aka sa ka aka ce sai ka faɗi mugun magana game da annabi ko game da addini, ka faɗa aka sake ka, in imaninka yana nan ba komi sai ka tuba, dama ba ka faɗa niyya ba, don ka kwaci kanka ne. Duk wanda ya ridda saboda ganin wahala na tashin hankali ko kuma ganin wahala na ciwo a jiki. Sannan suka yi hijira, saboda girmama lamarin hijira ne ma yasa aka dawo da mausuli, in ba haka ba innal ladzina amanu wa hajaru wa jahadu ya isa. Amma don a girmama lamarin jihadin sai aka sake samu masa mausuli nasa daban. Innal ladzina amanu, sani waɗannan da suka yi imani, cikakken imani, dukkan annabawa gabaki ɗaya. Wallazina hajaru, waɗanda suka yi hijira, suka bar ƙasarsu, suka bar garinsu, suka bar danginsu, dukiyarsu, suka dawo wajenka don ɗauka addini ya Rasulullah. Wajahadu fi sabilillahi, sannan suka yi jihadi don ɗauka kalmar Allah, ula'ika yarjuna rahmatallah. Wannan kan ko sun yi laifi, kowane irin laifi suka yi, yarjuna rahmatallah, suna cikin ƙaunar samun rahamar Allah. Wallahu, sani Allah ghafurun, mai yawan gafara ne, rahimun, mai jin tausayi. Malamai suka ce to ya jama'a, kun ji fa ga sahabban annabi wanda su ne suka bar komai da komai, suka sai da rayukansu da dukiyarsu, suka yi hijira, suka yi jihadi, amma aka ce yarjuna rahmatallah, suna ƙaunan samun rahamar Allah. To kowane musulmi ya zauna a cikin ƙaunan samun rahama ɗin nan, banda yankewa ka ce kai mutumin kirki ne, fala tuzakku anfusakum huwa a'lamu biman ittaqi. Kar ka ce kai kadai ne musulmin kirki, duk wanda bai irin musuluncin ka ba dan wuta ne, kafiri ne. To Allah bai faɗi haka ba. Fala tuzakku anfusakum huwa a'lamu biman ittaqi. Ulaika, waɗannan mutane, yarjuna, suna ƙaunar rahmatallah, rahmar Allah. Innal ladzina amanu wa hajaru, hijira tana da zamani. Lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kaure koma Madina, a lokacin yana da shekara 53, Allah ya ce duk mutumin da bai hijira ya bi shi ba zai gamu da Allah. Yana ce masa ya gaya wa duniya, mutanensa kenan, qul in kana aba'ukum wa abna'ukum wa ikhwanukum wa azwajukum wa ashiratukum wa amwalun iqtaraftumuha wa tijaratun takhshawna kasadaha wa masakin tardawna ahabba ilaykum min Allah wa rasulihi wa jihadin fi sabili fatarabbasu hatta ya'ti Allah bi amrihi. Ka gaya wa mutane, in dai mutum yana ƙin kar ya bar garin nan ne saboda in ya bar garin nan ya bar iyayensa, ko ya bar matansa, ko ya bar ƴaƴansa, ko ya bar gidajensa, ko ya bar dukiyarsa, ko ya bar inda ya saba, ko ya bar komi ya bari dai ya hana shi yin wannan ƙaura, to ya saurari abin da zan masa. Kowa Har ma wani tsoho wanda bai da ikon tafiya, da ya ji wannan ya ce, ai sai ku mini gado ku ɗauke ni, ba zama. Aka yi masa gado, ‘'ya'yan suka yi masa gado, aka ɗauke shi, ya mutu a hanya. Ya mutu a hanya, sai aka yi ta masa dariya, eh, ya gudu bai je wajen Muhammadu ba, ya mutu a hanya, ya mutu a hanya, ai bai hijira ba, hijirar ta zama ai bai yi ta ba. Sai Allah ya ce, wa man yuhajir fi sabilillahi yajid fil ardi muragaman kathiran wa sa'a, wa man yakhruj min baiti muhajiran ila Allah wa rasulihi thumma yudrikuhu al-maut faqad waqa ajruhu ala Allah. Ko a hanya mutum ya mutu, shikenan Allah ya riga karɓi hijirarsa. To ana cikin wannan hali abun ya ɗauki lokaci shekara 8. Daga shekara 8 aka zo aka yi ci Makka gaba ɗaya ta dawo hannunmu, tana hannun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Rannan ran Juma'a cikin azumi, duk komi da komi ya komo hannunsa. Duk kafiran Makka rannan kowa ya saurara me annabi zai ce, zai ce a kashe su gaba ɗaya ne. Ya ce, ya ahla Makkata ma za tarawna anni fa'ilun bikum, mutanen Makka me kuke tsammani yanzu zan yi da ku? Sai Sayyidina Ali ya cusa musu, ku riƙa cewa muna roƙon zumunta, muna roƙon zumunta, ku riƙa ce masa muna roƙon zumunta, ku riƙa ce masa muna roƙon zumunta, ku riƙa ce tallahi laqad asaraka Allahu alaina wa in kunna laqadi. Abin da za ku ga masa kenan. To ku je ina neman ku a Safa. Suka koma Safa suka zauna, ya je to yanzu me kuke tsammani zan yi da ku? Duk miyagun kafiran nan ba irin shirin da ba su yi ba ɗin nan. Sai suka ce, akhun karimun ibnu akhin karim, alqurba alqurba ya rasulullah, tallahi laqad asaraka Allahu alaina wa in kunna laqatin. Abinda muke zaton za ka yi mana, mun san kai dan uwa ne mai daraja, dan ƴan uwan masu daraja, kai dan uwa ne mai karimi, mun tabbata Allah ya zaɓe ka akan mu, mun yi laifi, mun yi laifi. Je to tunda kuka faɗi wannan, ni ma zan faɗa muku yadda dan uwana Yusuf ya faɗa. La tasriba alaikum al-yawm yaghfiru Allahu lakum wa huwa arhamur rahim. Shikenan daga yau shikenan magana ta wuce, Allah zai yafe ku. To da aka yi wannan aka dawo, sai mutanen Madina suna kallon junansu, suna raɗa, suna kuka, suna raɗa. Annabi ya gansu, me kuke yin haka? Ce, ya Rasulullah, wannan rana ce ta murna, amma ba a wurinmu ba. Dama abin da ya sa ka bar garin nan, garin iyaye da kakannu, garin ɗakin Allah, garin Ibrahimu, da rashin jin daɗi ne. Yanzu ku duk komai ya dawo hannunka, ina za ka koma ƙauyenmu? Ai mu kan shikenan. Annabi ya ce, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, addama dama wal hadma al hadma.
Allahu akbar.
Law salaka ansaru wadiyan la salaktu wadiyan min wadi al ansar. Ibnu ukhti al qawm minhum. Yace ni da ku rayuwata da mutuwata duk ni naku ne, wala duk inda hanya ta rabu guda biyu, duk hanya da kuka ɗauka ita zan bi. Ai ni ɗan ƴar uwarku ne, ai ni naku ne dama can, uwata ai daga Madina aka auro ta. To daga nan manzo Allah ya ce to daga yau babu hijira, la hijrata ba'da al-fath. An soke hijira daga yau, laifin hijira ɗin nan da kuka ji yau babu laifin hijira. Amma akwai hijiran mutum ya guje wa saƙon Allah, ya guje wa mutanen saƙon Allah. Almuhajiru man hajara ma naha Allahu anhu. Wal jihadu baqin ila yawmil qiyamah. Da hijira da jihadi suna tafe tare. Kar ku ji na ce an soke hijira ku yi tsammani an soke jihadi. Jihadi fa yana nan har tashin duniya. To ashe kenan a nan za mu fahimci dole musulmi su karanta boko, tunda annabi ya ce jihadi har zuwa tashin kiyama. In ba karanta boko an san ƙere-ƙeren zamani da yadda ake dabarun yaƙi irin na zamani ba, da kori da baka in an ce dole sai ka bar addininka ko kuma a yaƙe ka, da kori da baka za ka tare addini? Ba za ka iya ba. Dole sai ka iya mizai inda za ka harbi kafiri mil 800. To lallai hijira kenan, akwai hijira amma an soke hijira waccar, amma wannan ba soke ba. Ta ka rabu da miyagun mutane, ka rabu da miyagun ayyuka, kai musu hijira. Jihadi kuma an kasa shi kashi biyu. Akwai jihadun nafsi, shine jihadul akbar. Akwai jihadul asghar, wato ka yaƙi wani mutum ya bar aikin banza ya dawo cikin aiki mai kyau, jihadi ne amma ƙarami. Ka yaƙi kanka, ka fidda kanka cikin miyagun abubuwa, ka dawo cikin kyawawan abubuwa, to wannan shine babban jihadi kuma shine babban hijira, har kai ma ka je zuwa fathi. Ba an ce la hijrata ba'da al-fathi ba? To ai shikenan an soke hijira daga fatahi, to shikenan kai ma kai tayi, kai tayi har ka samu fatahi. Da ka samu fatahi shikenan har zuwa fatahi.
Wato hijira an kasa ta kashi biyu, an soke ɗaya an bar ɗaya. Jihadi an kasa shi kashi biyu, shi kan ba soke ko ɗaya ba. Lalle kai jihadin kanka, ka yaƙi kanka, mai da kanka mutumin kirki. Bismillah.
نعم. يسألونك عن الخمر والميسر قل فيهما إثم كبير ومنافع للناس وإثمهما أكبر من نفعهما ويسألونك ماذا ينفقون قل العفو كذلك يبين الله لكم الآيات لعلكم تتفكرون.
يسألونك عن الخمر والميسر قل فيهما إثم كبير ومنافع للناس وإثمهما أكبر من نفعهما ويسألونك ماذا ينفقون قل العفو كذلك يبين الله لكم الآيات لعلكم تتفكرون. Wannan aya ita ce aya ta biyu cikin ayoyi kamar guda huɗu wanda suke maganan giya. A karatun da muka karanta na baya cewa mutum ya yaƙi kansa kamun ya yaƙi wani, in wa'azi kake yi, kai wa kanka wa'azi kamun kai wani wa'azi. In hani kake da ƙarfi, ka hana wa kanka da ƙarfi kamun ka hana wani. Wato yana daga cikin manyan kaba'ira yin ƙarya. Ƙarya haramun ne a wurin musulmi, balle wurin malami, balle wurin mai wa'azi. Cewa Shehu Ɗan Fodiyo shugaban Izala ne na Afirka, wannan babbar ƙarya ce, jarima. Na farko dai Izala a Jos aka kafa ta, Shehu Ɗan Fodiyo lokacin baya nan balle a ba shugabancinta.
Na'am.
Na biyu kuma Izala an sani suna cewa Sidi Abdulkadir da jama'arsa duk kafirai ne, Shehu Tijjani da jama'arsa duk kafirai ne. Shehu Ɗan Fodiyo shine babba daga cikin shugabannin Ƙadiriyya, Shehu Muhammad Bello shine babba daga cikin shugabannin Tijjani a wancan zamani. Kuma a Sokoto ana ce ya jama'ar Ƙadirawan Shehu, ana ce ya jama'an Izalawan Shehu.
Abada.
To wannan kaba'ira ce babba. Don Allah a daina irin waɗannan maganganu, a bar mu haɗa kai mu tafi lafiya, a daina jin maganganun ƴan dagajin addini don Allah.
Hakika.
A daina ƙarya. Ƙarya ce babba cewa Shehu Ɗan Fodiyo ba mutumin kirki ba ne, shugaban masu kafirta musulmi ne, masu zagin Fatihar Salatul Fati. Wannan zagi ne ga Shehu Ɗan Fodiyo. In ko mutum yana so ya jarraba, ya ce sarkin musulmi da sarkin Kano da Shehu Borno ƴan Izala ne, ya gani za su yi shiru. Faɗa Shehu Ɗan Fodiyo shugaban Izala ne, zaginsa ne, kuma kaba'ira ce babba, domin an yi shaidan zur, an yi ƙarya, an yi jarima. يسألونك عن الخمر والميسر قل فيهما إثم كبير ومنافع للناس وإثمهما أكبر من نفعهما ويسألونك ماذا ينفقون قل العفو كذلك يبين الله لكم الآيات لعلكم تتفكرون. Sha'anin giya, bayan musulunci ya sauka an shekara shekara 16 ana shan giya ba hana hani na gaba ɗaya ba. Da farko ayar da ta fara sauka akan maganan giya yabo ta yi, wa min samaratin nakhili wal a'nabi tattakhizuna minhu sakaran wa rizqan hasana. Yana daga cikin ni'imomin da Allah ya yi muku, kuke ɗaukan ƴaƴan inabi da ƴaƴan itace kuna yin giya, kuna samun kuɗi, kuna sha, kuna jin daɗi. Sai na Umaru yana cewa Allah kai mana bayani cikakke akan sha'anin giyan nan, akwai sauran magana. Rannan sai aka yi da aka hana, waɗansu suna ce ba kyau, ba kyau, ce to ai da ba kyau da Allah ya hana, ai da ba kyau da Allah ya hana. Shikenan sai aka zo aka yi tambaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, menene hukuncin giya ne da caca? Waɗansu suna ce wannan addini namu wai zai hana giya da caca. Sai Allah ya saukar da wannan aya, ita ce ta biyu, ya ce giya da caca, qul fihi ma ismun kabirun wa manafi'u linnas. Akwai babban zunubi, amma ko in ji suna da amfani. Giya tana da amfani, in ka sha za ka mance dukkan bakin ciki, kuma za ka ji daɗi, ka kwanta ka yi bacci, ka rasa duk bakin cikin ka ya tafi. Giya tana da daɗi, tana amfani, mutum ya mance bakin ciki, amfaninta kenan. Kuma caca tana da amfani, nan da nan matalauci zai yi kuɗi ba wahala. Amma kuma zunubin da za a samu game da giya da caca ya fi amfanin nasu, domin mutum zai zama mahaukaci, ya ta zagin uwarsa da ya ta dukan mutane, ya ta yin abubuwa marasa kyau in ya sha giya. Kuma yanzu nan mutum zai talauce in yana yin caca, a zo a yi ta faɗa da shi, ce bai yarda ba, a ta gaba. To shi kenan, daga jin wannan sahabbai sai waɗansu suka bar shan giya, suka bar yin caca.
Tunda aka ce yana da laifi babba, mu yi amfani abu mai laifi ko mu yi amfanin sa. To ana nan, ana nan, to ai dai ba hana ba. Ana nan sai rannan aka yi biki a gidan Abdurrahman ibn Aufin, aka sha giya. Da aka sha giya sai aka gabatar da limami ya musu sallan magariba. Zai musu sallan magariba sai ya karanta kuliya. Yace: "Qul ya ayyuhal kafirun, a'budu ma ta'budu, wa antum abiduna ma a'budu, wa ana abidun ma a'budu," har zuwa ƙarshe. A'a, ka san abin da ya faɗa? Ce, ya ku kafirai, zan bi abin da kuke bi, kuma kuma za ku bi abin da nake bi. A'a, Allah ya ce, a'a, ya ayyuhal ladzina amanu la taqrabu salata wa antum sukare hatta ta'lamu ma taquluna. Daga yau kar mutum ya kuskura ya shiga yin sallah matuƙar giya tana kansa bata sake shi ba, sai hankalinsa ya watsake, ya san abin da yake faɗa sannan ya yi sallah. Kul, daga yau an hana. To daga nan sai sahabbai suka sake rabuwa biyu, kace kai, giyan nan a batan gaba ɗaya. Don su ta akwai lokacin da ba lokacin sallah ba, ba sai mutum ya yi sallan isha ya sha ya koshi ba kamun asuba, ai ta saki mutum. In mutum ya yi sallan safe ya sha ya koshi kamun azhar, ai ta saki mutum. Ita hadisin da dai Allah ya ce mutum ya batta kar ya yi sallah lokacin da ya sha, a batta ma gaba ɗaya fi. Nan dai ma aka rabu kashi biyu. Ana nan, ana nan sai aka sake yin biki, sai aka kira sahabbai suka je aka gasa nama, aka ci, aka sha giya, aka koshi. Sai Sa'adu ibn Abi Waqqasin sai ya tuno wata kasida ta zagin Lansaru. Wannan ya faɗi wannan, wannan ya faɗi wannan, Ka'abul sai ya kai su ga ɗaukan muƙamuƙi ana dukan juna, sai aka fasa kai, aka fasa kan Sa'adu ibn Abi Waqqasin. Kayya kayya, aka yi ta zagin juna. Allah yana faɗa yana ce, a'a, ya ayyuhal ladina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa atasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu wadhkuru ni'matallahi alaykum iz kuntum a'da'an fa'alafa bayna qulubikum fa asbahtum bi ni'matihi ikhwana wa kuntum ala shafa hufratin min nar fa anqadhakum minha kadhalika yubayyinu lakum ayatihi la'allakum tahtadun. Yayi musu faɗa, sai ya ce da suka zo ƙara wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda aka kira waɗanda suka yi abin, wani da ya zo yana tangadi haka ya ce, "Hal antum illa abidun li abi, hal antum illa abidun li abi, duk an ku nan bayin ubana ne, duk an ku bayin ubana ne ku, duk an ku nan bayin ubana ne." Allah ce to daga yau dai ta giya ta ƙare. Ya ayyuhal ladzina amanu innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlamu rijsun min amali shaytan fajtanibuhu la'allakum tuflihun. إنما يريد الشيطان أن يوقع بينكم العداوة والبغضاء في الخمر والميسر ويصدكم عن ذكر الله وعن الصلاة فهل أنتم منتهون؟ Suka ce انتهينا، انتهينا.
Alhamdulillah.
Tun daga nan giya dai ta zama haramun har abada. Wato ta zama ita ce ma wato babban jarima a cikin musulunci. Zama wanta babban jarima, mashayin giya ba shi da mata, ba shi da 'ya'ya. Abin da yasa ba shi da mata, ba shi da 'ya'ya, iya sha giya ya ƙoshi ce, ai ba gidan ubanki ba ne, na sake ki sau 1000 ba sau uku ba. Tashi ki bar min gidana. Ta kaza ba gidan ubanki ba ne. Shikenan, yau kuma gida ya ƙoshi, mai gida ya sha abin nasa. To shikenan, aure fa ya mutu.
Haƙiƙa.
Kuma kullum ya haka haka zai yi, ba wai sau uku ba, ya ce sau 1000. To kaga daga bayan sun haifi ƴaƴan, ƴaƴan shegu ne, ba shi da mata, ba shi da ƴaƴa.
Allahu A'udhu billahi.
A shari'a. Kuma aka ce duk mutumin da ya ɗauki ƴarsa ko ƙanwarsa ya ba mashayin giya, ya tura ta ne kawai a wuta. To saboda haka sahabbai suna maganganu akan kaba'ira da ta fi muni a cikin musulunci. Suka faɗi kisan kai, suka faɗi fashi da makami, suka faɗi sata, suka faɗi komai dai. Wanne ne ya fi muni? Sai wani ambato giya ce ta aka ce haba, giya a ta kai kisan kai, ta kai fashi da makami, ta kai kaza kaza. Sai wani ya ce to ni dai na taɓa jin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa a zamanin Bani Isra'ila wani mutum abidi ya shekaru da yawa yana ibada, sai ya sauko ya shigo gari zai sai wani abu, sai ya shigo kantin wata mace mai sai da kaya. Sai Allah ya sa sai hankalinta ya fisgu zuwa ga wannan mutum bawan Allah. Sai ta kulle kanti, tunda na ganka sai ka mini abu kaza. Yace shi bawan Allah ne baya yin zina. Ta ai komai tsiyarka sai ka yi. Aka yi tai aka yi, shi ba zai yi ba. In baka yi ba ko za mu dinga yi sai mun kashe yaron nan nawa. Mun dinga faɗa kenan. Ta ni da ban yi zina ba balle kisan kai. To kashe yaron. Inda a'a ni ba zan yi ko ɗaya ba daga ciki. To ka sha giya in barka ka fita. Sai ce ya rasa yadda zai yi, sai ce to kisan kai ya fi zina muni. To shan giyar dai da yake shine dan sauƙi bari ya sha.
Sai ya sha giyar, da ya sha giya shikenan sai hankalin zai kwance. Dama hankali shi ya daure imani. Hankalin zai kwance, shikenan sai ya faɗa ta da lalata. Yana lalata da ita sai yaron ya dame su, ya ɗauki yaron ya wujijjiga ya buga a bango, yaron ya mutu, ci gaba da lalata sa. To ka gani ita giyar ta buɗe wannan duk kaba'ira. Saboda haka kiranta ummul khaba'isi. Duk miyagun laifuka giya ta kunsa. Da kiyaye mu.
Allah kiyaye mu.
Qul fihi ma ismun kabirun wa manafi'u linnas. Ga yawa duniya giya da caca akwai zunubi mai girma kuma akwai amfani a wurin masu yin su na ɗan lokaci. Wa yas'alunaka ma za yunfiqun qul al-af. Kamar yadda suka tambaye ka kuma in mutum zai ba da sadaka ya ya kamata. Qul al-af, ka ce abin da mutum ya ci ya rage. Af kalima ce wanda take da fassara da yawa. Saboda haka aka kawo ta nan don a biya bukatan kowa. Kamar yadda aka ce can wa anfiqu fi sabilillahi wa la tulqu bi aydikum ila tahluka, aka biya bukatan kowa, nan ma haka aka yi. Qul al-af. Afu dai wato ka bar duke ka duk gabaki ɗaya ka huta. Ana fassara shi da haka. Af, abin da zaka bayar baka ci komai ba, ka riga ka ci ka koshi, ya saura. Af. To ka ce musu af, abin da yake ya saura. To wanda in ka bayar ba za ka koma kai kuka ba. Kuma ai an ulil afu din Abubakar sau uku yake ba da dukiyarsa gaba ɗaya, annabi yana bashi haƙuri, yana ɗiban wani abu yana bashi ciki gaba ɗaya ɗin ya ba da huta, ya ba saboda Allah. Wa yas'alunaka ma za yunfiqun qul af kazalika yubayyinu Allahu lakum al-ayati la'allakum tatafakkarun. Ya ku jama'an musulmi, tunda muka so makaratun nan muke muku bayani iri iri, bayani filla filla, to haka zan ci gaba da yi muku bayanin ayoyi na la'allakum tatafakkarun, saboda mutane su ji ayoyi, su ji bayanai, su yi tunani, su san lalle Allah dole ne a bi shi, dole ne kar a saɓe shi. In ya afku an saba masa, a tuba masa. Fi dunya wal akhirah.
في الدنيا والآخرة. ويسألونك عن اليتامى قل إصلاح لهم خير وإن تخالطوهم فإخوانكم والله يعلم المفسد من المصلح ولو شاء الله لأعنتكم إن الله عزيز حكيم.
في الدنيا والآخرة. ويسألونك عن اليتامى قل إصلاح لهم خير وإن تخالطوهم فإخوانكم والله يعلم المفسد من المصلح ولو شاء الله لأعنتكم إن الله عزيز حكيم. Wato bayanin ayoyin nan kuwa, wato fid duniya wal akhirah, cikin sha'anin duniya ne, sha'anin lahira ne, sha'anin kabari ne, tashin kiyama ne, hisabi ne, shiga wuta, Allah kiyaye mu, shiga aljanna, yadda zaka zauna da kai da kanka da iyalanka da iyayenka, yadda zaka zauna da jama'a musulmi da yadda zaka zauna da wanda ba musulmi ba, duk zan ci gaba da yi muku wannan bayani. Fi dunya wal akhirah. Wa yas'alunaka anil yatami, kuma suna tambayanka yaya zama da marayu. An ce innal ladzina yakuluna amwal yatami zulman innama yakuluna fi butunihim naran wa sayaslawna sa'ira. Duk wanda ya ci dukiyan maraya akan zalunci to wuta ya ci kuma zai shiga wutar. Yaya za mu zauna da marayu? Dole ne kana tare da mutum kayansa ya shiga cikin kayanka ka ci. Yaya abin yake ne? Qul islahu lahum khair. Ka gaya musu ya Rasulullahi, su marayun nan a kyauta musu shi yafi. Mutum ya mai da marayunsa kamar ‘ya'yansa, yadda ‘ya'yanka za su ci abinci a gidanka, marayunka su ci abinci a gidanka, yadda ‘ya'yanka za su samu wurin kwana, marayunka su samu wurin kwana, yadda ‘ya'yanka ba za ka bari dukiyarsu ta hallaka ba, ‘ya'yan marayunka ma kar ka bari dukiyarsu ta hallaka. Islahul lahum khairun. To, can inda ya maganar ya ce, ومن كان غنيا فليستعفف ومن كان فقيرا فليأكل بالمعروف. Idan kai mai arziki ne kake da marayu, to kar ka yadda ka taɓa musu kayansu. Amma in kai matalauci ne, maimakon ka bar su dukiyarsu ta lalace ka tafi kana ƙodago wani wuri wai ka kana jin tsoron shiga dukiyar marayu, ka rungumi dukiyar tasu da su duk, ka mai da kanka kai leburansu ne, ma'aikacinsu, kana ɗiban ladan abincinka a ciki. In kai zalunci kai ka sani, in kai kirki kai ka sani. Wallahu ya'lamu mufsida min muslih. Ka rungume su dukiyarsu duk gaba kiɗa. In kana dukiya ka kame, kar ka taɓa nasu. In ba ka da dukiya ka ci gwargwadon wahalan ka, ka kiyaye musu dukiyarsu, kai fatauci da ita. Akwai hadisin da yake cewa Ku yi fatauci da dukiyar maraya, kar ku bari zakka ta cinye musu kuɗi. Saboda haka in ana fatauci tana ci gaba, ana fitar mata zakka. Fa qul islahu lahum khair wa in tukhaliduhum, in kuka yi hulɗa da su, kuka mai da su kamar ƴaƴanku, ga ku a shaƙe da ku da su a cikin shaƙuwa, fa ikhwanukum, ƴan uwanku ne. Kai ma goben nan in ka mutu yau ƴaƴanka marayu ne. Abin da ya raba tsakanin maraya da mai uba numfashi ɗaya ne. In numfashi ya shiga bai fita ba, mai uba ya zama maraya kamar wannan marayan. In numfashi ya fita bai shiga ba haka. Numfashi ɗaya ne kawai. Yadda duk kake so a yi wa marayunka in ka mutu, ka tabbata za ka mutu, kai ma ka yi wa marayun ɗan uwanka haka. In kana son a cuci marayunka bayan ka mutu, to kai ma ka yi cuci marayun wani. In kana so Allah ya riƙe maka marayunka, ya kiyaye maka su, kai ma ka riƙe marayun wani. Wa in tukhalidun fa ikhwanukum wallahu ya'lamu al-mufsida min al-muslih. Mutum da duk abin da zai yi kirki, yayi mai kyau, kar yayi mummuna. Kun ji dai a can baya, wallahu la yuhibbul fasad, Allah ba ya son banna. Kuma Allah ya riga ya san al-mufsida min al-muslih. Wato Allah shi ya san mai batawa daga mai gyarawa. Ko da mai gyarawa ne ya ce shi mai batawa ne saboda ladabi, Allah ya san shi mai gyara ne. Ko da mai ɓanna ne ya ce shi mai gyara ne saboda jawo hankalin jahilai, Allah ya san shi mai ɓanna ne. Domin lokacin da Fir'auna ya ce amantu annahu la ilaha illa allazi amanat bihi banu isra'ila wa ana minal muslimina, ya ce na yi imani da abin da bani Isra'ila suka imani shi, ni ma musulmi ne. Allah ce alana wa qad asayta qabla kunta minal mufsidina, kai mai ɓanna ne. Annabi Yunus kuma da ya ce la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin, Allah ta fajtabi'u rabbu ja'al minas salihin, minas salihin. Wallahu ya'lamu mufsida minal muslimin walau sha Allah la'antakum, da Allah ya ga dama da ya wahal da ku, amma bai wahal da ku ba, ya sauke muku. Inna Allah azizun Hakim, Allah mabuwayi ne, ku ji tsoron sa, hakimu mai hikima ne kuma cikin jeranta shari'unsa yadda za su dace da halayen ɗan adam. Allah ya mana gafara.
Amin.
Allah ya yafe mu. Allah ya karɓi tuban mu. Allah ya gyara muna al'amarin mu. Allah ya jikan musulmi maza da mata, rayayyu da matattu. Allah ya jikan iyayenmu da iyayen iyayenmu da malamanmu da malaman malamanmu. Allah saka wa shehunan mu da alheri. Allah ya kiyaye mana addinin mu. Allah ya kiyaye mana imanin mu. Allah ya kiyaye mana musuluncin mu. Allah ya kiyaye mana ƙasar mu. Allah ya kiyaye musulmin duniya duk gabaki ɗaya. Allah ba mu lafiya da zaman lafiya. Ya karɓi addu'o'in mu da addu'o'in da muke musu addu'a albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، سلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين.
على محمد
السلام.
Aqib TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.